من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata bisa kan fiyayyen halitta, jagoran duka, shugaban annabawa da mala'iku, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi tare da iyalansa da waɗanda suka dafa masa bisa wannan aiki na kira da ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin kiyama. A yau na sake dawowa karo na uku domin na ɗan yi tsokaci akan tataɓurzar da muke yi tsakaninmu da waɗansu waɗanda muke ga akwai buƙatan mu yi musu nasiha, mu ja musu kunne, mu gargaɗe su, mu tunasar da su Allah. Domin wai aka ce, Hausawa suka ce, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine abin da muke fata, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. Ba mu da wani mummunan nufi akan wani ko wasu, kuma ba mu da wani abin da za mu yi domin mu cutar da wani ko mu cutar da wasu. Amma bayanai da yawa suna tafiya ko mutane suna ji. Muna fatan mutane su zama alƙalai na adalci. Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Allah ya ce muminai dai, iyaka muminai, abin da aka san muminai to ƴan uwan juna ce, ƴan uwan juna ne. Allah ya ce ku sulhunta tsakanin ƴan uwanku, hakan zai sa Allah ya muku rahama, Allah ya ji mu gaba ɗaya. Idan mutum na so ya fahimci me nake faɗi a cikin wannan tsokaci da zan yi, akwai buƙatan ya ji tsokaci na farko da na biyu, sannan ya ji wannan, shine zai ƙara fahimtar yadda al'amura suke tafiya. Muna fatan Allah ya sa mu zama jakadun Allah wajen tsaye da adalci a bayan ƙasa da goya mu gaskiya baya. Abin da muka faɗa a karon farko na wancan magana da muka yi na faifai da muka sake guda ɗaya ta farko, na ja hankalin waɗanda suke jihohi daga waje cewa su ji tsoron Allah, su dubi yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Hujurat, maganan nan, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Na kawo cewa su yi ƙoƙari, su yi zuga, su haɗa kansu, su shiga cikin al'amarin nan don a samu a sasanta. Amma hakan bai samu ba daga gurin kusan kowannensu, sai dai ƙoƙari suke a danni ɓangare ɗaya, kuma ɓangare ɗayan a danne ta ne ba tare da ita ɗaya ɓangaren an danne ta ba. Har na ba da misali cewa zuwan su Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe da dattijon malamin nan mai tsananin albarka a cikin wannan al'umma, wato Sheikh Abdulwahab Abdallah, Allah ya saka musu da alkhairi, tare da babban gwamna daga cikin gwamnonin Najeriya, wato gwamnan jihar Adamawa, dukansu sun zo sun sa baki akan wannan al'amari. Amma abin da ya biyo baya, wadda na san su bai musu daɗi ba. To ina so mutane su sani, gwamnanmu mai girma gwamna Ƙauran Bauchi, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya kare shi, Allah ya kama hannunsa a bisa aiki wadda yake na gaskiya da adalci da amana a cikin wannan al'umma da Allah ya bashi jagoranci ta hanyar jarabawa da Allah ya masa, shine jagoran wannan jiha a halin yanzu. Muna kuma roƙon Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe shi, ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Wannan shine fatan mu gare shi. To ku sani, wallahi billahi, ƙaunarsa ya sa muka zaɓe shi, cancantansa ya sa muka zaɓe shi. Allah ya sani ba mun zaɓe shi don wani abu ba, don ganin shi da ya fi cancanta cikin duka 'yan takarar da suka yi takara. Wannan shine kyakkyawan zaton da muke masa, kuma wannan shine fatan da ya sa muka zaɓe shi. To ba dai zama mu mun yi laifi ba, ko shi ya yi laifi ba, ko wanda suka ƙi zaɓen sun yi laifi ba a cikin dokan ƙasarmu na zamantakewa. Amma na sani ba za ka ji daɗi ba in aka ce shi mahaifinka ne, wani ya zo yana cin masa zarafi, ko yana cin masa mutunci, ko yana walakanta shi, ko yana masa izgili. In mahaifinka ne ba za ka yadda ba, in ɗan uwanka ne ba za ka ji daɗi ba. Don haka adalci a gurinmu, a gurin Allah, shine mu bi abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 8 in ba na manta ba, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, subhanallah, Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka imani, ku kasance masu adalci da Allah wajen ba da shaida da gaskiya. Sai Allah ya ce, Wala yajrimannakum shananu qaumin ala alla ta'dilu, ay idlu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce ku zama masu adalci, kada ƙiyayya ko adawa da wasu ya sa ku kasa musu adalci. Ku yi adalci, adalci ya fi kusa da tsoron Allah. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah zai ba da labari akan duk abin da kuka aikata. Ku sani kwatanta mai girma gwamnanmu da kuke yi da Fir'auna ko da Abu Jahil, wallahi zalunci ne. Gwamnan musulmi ne, mutanen Bauchi musulmai ne. Duk abin da yake faruwa, nau'in da misalai da ake bayarwa ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Muna kiran ku don Allah ku taimake mu, ku ba mu gudumawar ku domin a samu zaman lafiya a jihar mu dawwamammiya. Domin wannan gwamna da kuka gan shi, idonsa a buɗe ke tar akan yadda da a zauna lafiya a jihar nan. Zan ba ku wani misali. Akwai wani.
Guda 70. Ai na masa tambaya, a cikin ku ba wanda ya ba da amsa, kuma shi ma bai ba da amsa ba. Kenan bai umarce ku ce wani abu akai ba. Dan Allah, mutum 70 ɗin nan shi ya ƙirga gawakin da kansu ya gani, ko kuma wata kafan labarai ne ta ba da bayanin cewa an kashe adadi kaza, ko wata hukuma? Don Allah muna roƙonsa ya ji tsoron Allah, in dai ba magana ce ta ƙarya yake mana ba, ya faɗi inda aka yi wannan abun da inda ya samu wannan labarin. Don haka ba daidai ba ne mutum ya sa sunan malanta sannan kuma ya riƙa faɗan magana ga mutanen da sun yarda da shi mutumin kirki ne, amma kuma yana ƙarya. Don haka mu babu wani a cikinmu da ya ba da wannan umarni kamar yadda muka yi bayani a baya. Kuma wannan maganan ita ta jawo maganar da muka yi, wadda da yawa mutane saboda rashin adalci ba su kallon shi mai ya faɗa a kanmu. Akalla mu in mun yi magana an ce gwamnati ne, kama shi da a yi ko ɗaukansa da a yi a kai shi kotu. Amma mu wanda yake ƙoƙarin ya haɗa mu da su, yana nuna musu ga wasu mutane da suka ba da shawara aka muku ta'addanci ko aka lalata muku rayuwa, ga wasu mutane yana nuna wa al'umman gari wanda suka sa aka hallaka mahaddata Alkur'ani mai adadi kaza, wadda wannan sharri ne, kuma rashin amana ce, kuma rashin gaskiya ne, kuma rashin tsoron Allah ne. Wallahi billahi, ba dun yayi wannan maganan ba, da maganar da ne a baya da ban yi shi ba. Babu da bukatan kawo shi a nan, kuma ba mu da bukatan faɗansa a nan. Amma muna da maganganu da yawa waɗanda ba za su faɗu a irin waɗannan kafafe ba. Amma idan ya ci gaba da matsawa da ƙoƙarin sai ya yi, to za mu faɗi waɗanda muke da magana a kansu yanzu, kamar misalin waɗanda suka wakilce shi ko suke wakiltarsa. A cikinsu akwai wadda yake da kes, wadda kes ɗin nan yana gaban kotu, kuma kes ne mai haɗari wadda ba daidai ba ne a zo a ce an bayyana shi wa mutane, amma shi ma ya sani. Don haka 'yan uwansa da dangi da sarakanansa, ku hana shi, ku kwaɓe shi ya fita cikin wannan abun. Duka yara yaran da suke shiga cikin wannan abun, ku hana su. Neman zaman lafiya muke yi. Kar wannan mutum ya ja mana asarar da ya ja mana a baya. Abin da ya faru, kar a zo a samu matsala irin abin da ya faru a baya, da sani aka yi ko da kuskure. Kar mu zamo akan kuskure muke tafiya. Mu gina rayuwarmu akan aminci da nagarta, wadda wannan shine abin da muke fata ya dawwama a Najeriya, shine zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma siyasa yana ɗaukar ma'ana masu yawa mabambanta. Goyon bayan siyasa ba laifi ba ne. Yau mai girma gwamna ya zaga ƙananan hukumomi guda 20 da dukkan district da suke Bauchi, ya zaga su, ya nemi jama'a. Amma na rantse muku da Allah, duka inda gwamna ya zaga babu inda aka zubar da jinin mutum ko aka kashe wani. Amma shi ɗan takarar da yake goyon bayan fa, akwai abubuwa da suka faru da yawa wadda duk masu bibiya wanda suke Bauchi sun san me ya faru. Amma ba so muke mu buɗe abin ai magana ba. Da wasu abubuwan da suka faru a takarar mai girma gwamna suka faru, da a masallaci da a ji shi a mumbari. To mun gode wa Allah da kuka ajiye mimbari yanzu kuka fito kafan labarai domin ku yaɗa manufarku, ko mu ma mu yaɗa manufarmu. Mu bar mutane da masallaci, mu gaya musu Allah, mu gaya musu manzon Allah, mu musu nasiha, mu gargaɗe su. Amma gwagwarmayar siyasa mu dawo mu yi shi a social media, wadda mun san wadda ka wakilta malam ya zo nan ya yi magana a madadinka ko a madadin majalisinka. Ina son mu gaya maka wani abu. Mu fa ba abin da ba mu sani ba. Mai yiwa ko kai ka masa ba daidai ba, ko shi ya maka ba daidai ba. Tsakaninku ku biyun akwai rashin amana a cikin zamantakewanku. Ka buga waya, ai kana da waya, ka tambayi wasu daga cikin 'yan uwa da suke tare. An je da shi Gamman House ana gobe zaɓe. An je da shi Gamman House ana gobe zaɓe, amma an ce fito a mota, ce baya son ya fito a mota a gan shi, kar wani ya ɗauki hotonsa ko bidiyon sai nuna ma. To wannan zaman amana ce? Babu shakka kenan kai bai yadda da kai ba, ko kai baka yadda da shi ba. A cikin ku ba zama kuke na gaskiya tsakaninku ba, wadda wani na ha'intan wani, ko kai kana ha'intan su, ko su suna ha'intan ka. Ya kamata ku ji tsoron Allah. In za ku yi siyasa, ku yi siyasa wadda yake mai kyau kuma ta mutunci, ba cin mutuncin kowa, ba walakanci ga kowa. Ku faɗi maganganu waɗanda za su sa a zaɓi wanda kuke goyon bayansa, ba maganganu na kore jama'a ba. Kuma wannan jiha jihar mu ce. Siyasan nan ni ina cikin ta tun lokacin mulkin Shagari, muna ƙanana, abubuwa da yawa mun gani. Don haka yara ƙanana wadda yanzu suke tasowa ba su san dawan garin ba, ba su san abubuwa da suke ciki ba. Kuma kai ba layinka ba ne, ba kuma hanyanka ba ne. Hanyanka karantarwa, layinka karantarwa. Mu da muke almajirai muna fafutuka a cikin gwagwarmayar jihar mu domin mu tabbatar da jihar ta zauna cikin lafiya da kwanciyar hankali, wadda wannan shine babban buri da fatanmu. Wallahi ba za mu bari wani ya zo ya mana irin abin da aka taɓa mana ba, domin an mana yankan baya.
An mana yankan baya, kuma yanzu ba za mu bari ba. Dole mu faɗakar da matasa, mu faɗakar da al'umma, mu ja hankalin mutane su gane kada mu sake samun kanmu cikin kuskure wadda zai kawo mana cece kuce ko tashin tashina wadda ba mu fatansa. Allah ya kare mu. Abu na gaba shine wani abun da ya faru da yawa mutane ba sani ba, wadda shi ma gaba ne ta kawo za mu yi maganarsa. A baya akwai lokacin da abubuwan suka taso, mun ba da shawari, amma shawararmu wadda muka ba da shawarin zuwa gare su, suka ki ɗaukar shawarar su kai shi zuwa ga shi mai girma gwamna, domin suna da wata ajanda mai yiwuwa ko kuma suna da wani abin da su suke so su isar wadda ya shafe su, wadda wannan abun su ta shafa ba mu ba. Domin mun so a ɗauki mataki, matakin da ya dace wadda ya kamata, wadda kuma matakin shine muke ganin zai ba da fa'ida dai kuma ba da ma'ana mai kyau ta yadda za a samu warware matsalolin cikin sauƙi. Kuma har yanzu muna faɗa, muna ƙara faɗa, gwamnanmu ku tambaye su Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau da kuma gwamnan Fintiri da Sheikh Malam Abdullahi, Sheikh Abdulwahab Abdallah, ku tambaye su dukansu. Gwamnan ba mutum ba ne wanda yake jabberi, mutum ne mai sauƙin kai, ko mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai yafiya, ko mutum ne mai jin maganan manya. Ku tambaye shi, ya yarda da duk wani tsari da suka kawo na sulhu. To muna so da Allah kuma ku shigo ciki. Wanda tijo da na jika daga Sokoto kana magana, don Allah ka ji tsoron Allah. In baka sa ruwa ka yayyafa ma fitina, ka yayyafa ma fitina ruwa ba, bai kamata ka sa wuta ka hura ba. Tsinuwar da duk kake mai girma gwamna da 'yan jihar mu da mu magoya bayansa, Allah muna roƙonka Allah ya mayar da waɗannan miyagun addu'o'in a kanka da kai ma da waɗanda suke kaunanka. Wannan shine abin da mu faɗi. Abin da nake son faɗa shine wayannan mutanen da abin da suka yi mana a wancan lokaci, aka samu wata matsala. Matsalar nan shine cewa an kai kuɗi, za ku ji wani daga cikin jami'an gwamnati ya yi magana, sun kai kuɗi miliyan 100 ma wannan malami, kuma ya ce ba ya so ko ba zai karɓa ba, wani abu makamancin wannan. Wannan kuskure ne. Da sun shawarce mu a matsayin na wadda muke lura da harkokin siyasa ɓangaren addini, da mun ce musu kar ku kai masa. Saboda me? Alhaji Abubakar Waziri da ransa, Alhaji Abdullahi mai sai da kayan mota da ransa, Alhaji Ya'u yana da rai, Malam Sagir yana da rai, duka wa'annan mutum hudun suna da rai. Akwai ran da Alhaji Abubakar Waziri da shi da Alhaji Abdullahi mai sai da kayan mota suka zo muna majalisin malam, suka ce suna da wani abokinsu da zai karasa aikin masallaci. Wannan aikin masallacin nan zai karasa, ya ware kuɗi, yana da ma'aikata da a zo a karasa. Sai malam ya ce zai shawara. Da ya ce zai yi shawara, to mu aka zo aka yi shawara da mu, mu ne 'yan shawara. Ka ce gashi gashi, muka ce to mun yi maraba, ai wannan abu ne mai kyau, yana da kyau a zo da shi a kuma aiwatar da shi. Sai malam ya ce to ya ji, shi ma kuma zai je ya yi tunani. Da ya je ya zauna sai ya ce to yana da shawara. Muka ce malam me ya faru? Sai ya ce akwai ƙarin da aka yi wa masallaci ta baya. A lokacin da aka yi ƙarin akwai wani Ibo yana bin sa bashin kuɗin rodi, wanda akalla kuɗin da su kai a wancan lokacin 700,000 ko 70,000, na manta, amma tsakanin 700 ko 70,000. Don haka in ya ga ana aiki dai zai daga masa hankali. Sai malam Alhaji Abubakar Waziri da shi da Alhaji Abdullahi suka ce to su da su biya wannan kuɗi. Sai aka ce to alhamdulillahi. Malam Ya'u shine ya je gabatarwa malam da wannan cewa ga abin da ya faru. Dukkan su wayannan mutanen ku tambaye su, za su gaya muku gaskiyar abin da nake faɗa, wallahi billahi. Amma idan mutum ya yi musu, ya zo mu yi mubahala da shi akan wannan, mu yi mubahala, mu tsine wa juna. Don haka babu wani abu da za a faɗa wadda ba na gaskiya ba, da ikon Allah gaskiya ne tsakani da Allah. Malam Sagir yana nan. Sai aka dawo aka ce to wai me yasa ba za a ɗauki kuɗin a ba malam ya aikin ba? Shi kuma mai kuɗi ya ce shi kuɗinsa ne, yana son ya aiki. To mu da muka san wannan, mun san me yasa aka bar masallacin incomplete, mun sani. Me yi wahala gaba mu zo mu yi bayanin dalilin da yasa aka bar ta incomplete. Amma da gwamnati ta lokacin jami'an gwamnati sun shawara da mu akan harkokin da ya shafi addini, da mun ce kar ma ku je masa da wannan, da mun gaya muku abin da in an masa shikenan da ya karɓa kuma da a zauna lafiya da shi. Amma wannan abin da aka yi shi a wajensa kuskure ne ga wanda bai san shi ba. Kuma lokacin abin da ya faru ko rashin tuntuɓan da aka yi, kuma wanda ya gudanar da wannan jagoran, mun yi kwamiti ɗaya da shi a cikin kamfen ɗin gwamna, mai girma gwamna, mun yi kamfen ɗaya da shi, mun yi tim ɗaya da shi, amma bai tuntuɓe.
Mu ba lokacin da ya wannan abun. Don haka waɗannan abubuwa da suka tugun zuma suka faru, akwai shigowar waɗansu waɗanda ba su fahimci al'amura ba, suka shigar da abin da bai kamata ba, wadda wannan ya jawo abubuwan da suka faru, wadda muke fatan a samu zaman lafiya da salama a kai. Ko muna kira ga dukkan jama'an musulmi da suke waje da wanda suke gida su taya wannan jihar da addu'a, kuma su taya mai girma gwamna da addu'a. Allah ya bashi ikon sauke nauyin da yake kansa, Allah ya bashi ikon yin adalci ma kowa, kuma yana ƙoƙarin adalci, domin a farkon gwamnatinsa wallahi shi wannan malamin yana cikin kwamitin aikin haji, kuma abu ko wani sashi a kwamitin ma na aikin haji da aka bashi ne ciyaman na wani kwamiti daga cikin aikin hajin da aka je a 2019 in ba na manta ba, wadda shine aikin hajji na farko da mai girma gwamna a gwamnatinsa aka shirya. Wannan malami yana cikin jami'an aikin hajji a wancan lokaci, wadda gaskiya ana iya ƙoƙari a ga an kyautata masa, ana iya ƙoƙari a ga an masa adalci, ana iya ƙoƙari a ga an yi ma kowa adalci. Gwamnan mu mutum ne mai adalci, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya, mutum ne mai son ya ga cewa ya yi balansin ɗin abubuwansa ma kowane ɓangare na addini da al'umma. Don haka bai da wariya akan wannan karamar hukumarsa ce ko wancan ba karamar hukumarsa ba ce. Kai in ka gani za ka ɗauka cewa shi ɗin nan ɗan jiha ne, ba ɗan wata local government daga cikin ƙananan hukumomin mu 20 ba ne ba, don babu abin da ya fifita karamar hukumarsa da shi wadda bai yi mu waɗansu ƙananan hukumomi ba. Don haka irin waɗannan mutane su ake fatan su a shugabanci, kuma su ake nema. Kuma ina ba da shawara mu dukkan al'umma, idan kun ga ɗan takara ya fito da irin usulubi, wato da irin tsari na mai girma gwamnan Bauchi, to in gwamna yake nema ku zaɓe shi, in ciyaman yake nema ku zaɓe shi, in shugaban ƙasa yake nema ku zaɓe shi. Wallahi mutum ne mai ƙoƙarin adalci. Saboda me? Saboda shi mai girma gwamna ɗan gidan sarauta ne, kuma ɗan gidan malamai ne. Babansa malami ne kuma masarauci ne. Ya samu ingantaccen tarbiyya wadda yake girmama manya, yake mutunta su, yake abin da ya kamata ma wadda ya dace. Sai dai jarumi ne kuma ba matsoraci ba ne ba. Don haka kar ka yi tsammanin zaka buɗe masa ido ko zaka taka shi, ba yadda da wannan, kuma ba zai yadda ba, kuma ma babu goyon bayan a yadda da raini ko wulakanci ko cin mutunci. Muna ganin darajarsa, muna ganin girmansa. In ka ci mutuncinsa, mu ma ba mu jin daɗi. Don haka ba a koya mana mu ci mutuncin wani ba ko mu zagi wani ba. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwarmu da jihar mu, ya kuma ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah muna roƙonka, Allah ka tabbatar da alkhairi duniya da lahira, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan fiyayyen halitta, jagoran duka, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.